Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Talata, 20 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 11 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 318. Muna nan a cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 144. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر وانتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفائدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
الله.
أجيا من جي cewa Annabi Musa Ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, alkawari ya cika, ya je wurin miƙati, wurin munajati, wurin da aka yi alkawarin ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi magana da Musa alayhi salam. Musa ya ji maganan Allah, ya ji kalamun qadimun la yumallu sama'u yakunu alal jam'il qadim umura. Saboda daɗi sai ce rabbi arini anzur ilayk. Na tabbata yadda maganar nan ta yi daɗi, magana ce ba murya, ba yare, ba sauti, ba farko, ba ƙarshe, ba mafara, ba makara. So da yadda maganar nan ta yi daɗi, to lallai ganin mai magana sai ya fi maganar daɗi. To da ka Ubangiji ka nuna min kai in ga gundarin zatinka ba tare da wasu da sifofi ba. Sai Allah ce masa lan tarani, ba makamun ka ba ne, la taqrabu mal yatim, kar ka kusanci dukiyar maraya. Ganin gundarin zati na wannan na sayi wujudi sallallahu alaihi sallama ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullum siwa hadha wara'a wara'i. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masa ba za ka gani ba. Bai ce masa lan ura ba, bai ce lan urika ba, bai ce masa walan tanzur ilayya ba, ce masa lan tarani. Saboda a gaba kaɗan banu Isra'ila za su ce su ma arinallah jaharatan. To sai wannan amsa sai a ba su ita. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ce Musa kar ka ce mun hana ka, kalli dutsen Turi Sina'a. Idan muka yi tajalli, hasken tajalli ya bayyana akan dutse gwargwadon saman kan ɗan ƙaramin ɗan yatsa. Idan dutse ya tsaya bai fashi ba, bai tsage ba, bai nitse ba, fa sauka tarani, to sai ka gani. Amma idan ka ga dutse ya fashe, to ka yi haƙuri. Sai su ba ka ce ai dutsen zatinsa ne dutsen. Saboda dalili a zahiri ma sarakuna in sun isa, in suka shigo gari, to mai da shugabannin gari suke kaskantattu, balle sarki Allahu. Innal muluka iza dakalu qaryatan nafsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla. Wai sai ce wa kazalika yaf'al, haka suke yi. Ai ga wani ce ai haka muke yi. Sai ce wa kazalika yaf'aluna, haka suke yi. Manya in sun shigo gari, to mai da manyan garin suke kaskantattu. Duk darajarka, duk iliminka, duk matsayinka, duk wayanka, in Allah ya tajalli sai ya mai da kai babu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa saika. To haka al'amarin yake. Shi ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba da ido ake yin sa ba, ba kuma da zuciya ba. Ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ana yin sa ne da Allah. Jin Allah ma ana jin sa ne da Allah. Shi yasa a tafiyar Annabi Isra'il da Miraji Allah ya sifanta da sifofinsa guda biyu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shi mai ji ne kuma mai gani ne, yana ji da mu, yana gani da mu. Mun zama jinsa, mun zama ganinsa. Dama ya zo a cikin hadisin kursi ai ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in ista'azani la u'izannahu wa la in sa'alani la u'liyannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu ka taraddudi min mautil mu'min yakrahu al-maut wa ana akrahu masa'atahu. Bawa na bai gushi ba yana kusanta ta da na fulfuli na alkhairi har sai na so shi. Idan na so shi sai in zama idanuwansa da yake gani da su, sai in zama ni ne kunnuwansa da yake ji da su, sai in zama ni ne hannayensa da yake tabawa da su, sai in zama ni ne kafafuwansa da yake takawa da su. Daga nan sai ka ji na cewa wa anna salatul farda fi ardi Makkah. Wannan bai sani ba zai ce kan nan muke tare da shi ba, nan ba ɗazun da muke tare da shi ka je wai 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 duk sallolin sa na farilla wai a Maka yake, ko da yaushe je Maka uku muna tare ba bai je iya farilla bai je komai ba, ka je ya ce ya je san Maka saboda bai san kafafuwan ba nashi ba ne. To shine dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara fa li nafsi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. Basair su ne idanuwan zuciya, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba makanta ba ne dan wannan idan naka ya makanci, wannan ba makanta ne. Makanta baka mummuna ita ce makancewar idan zuciya, amma idan kai dan ya makance wannan ba wani abu. Za ka iya rufe idanka amma za ka ringa hango gidanku, ɗakinka, babanka, abokanka, duk ka san su. Idan zuciya zai dinga hango maka yana nuna maka, amma idan na zuciyan ya rufe ko na kan ya buɗe ba zai gani ba. Da yawa ka lura ko tunani kake ko bakin ciki yana yawa, kana tafiya sai ka ga wanda ka sani ya zace sai kai baka gani na da Allah abuwa ban ganka ba, kuma idan sabu ne, saboda can cikin bakin ciki ya rufe shi, bacin rai ya yi yawa. Shi yasa Imamul Laƙani yake faɗi a cikin sharhin Shinwani, wato na Muktasar Bukhari, yake cewa wa minhu an yanzura bil absari lakin bila kaifin walan hisari, lakin bila kaifin walan hisari. Daga cikin hanyoyin ganin Allah shine ganinsa da idan da ya gaya mana qad ja'akum basairu min rabbikum. Hakika ina idanuwa sun zo muka daga wurin Ubangijinku, faman absara, wanda ya buɗe su ya gani, fali nafsihi, dan kansa. Wa man amiya, wanda ya makance, fa alaiha, shi ma dan kansa. To shine ce wa minhu an yanzura bil absari lakin bila kaidin wala hisari wa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ahli istifsari. Wa ru'yatul ilahi, ganin Ubangiji, bil absari, da waɗannan idanuwa waɗanda suke zuwa daga Allah, tajuzu, ta halatta, amma ba wurin kowa ba, inda ahli istifsari, ga waɗanda su ne ahalin gani ɗin. Saboda haka wannan maziya babba shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan duniya ta wannan fuska da muka ambata. Allah ya keɓanci keɓantattun zababbun al'ummar annabin rahama sallallahu alaihi wasallama saboda gado gado wa alal waris misal zalik. Ko al ulama warasatul anbiya, kowane malami da annabin da ya gada. Waliyan banu Isra'ila sun gaji annabawan banu Isra'ila, waliyan ummatul muhammadiyya sun gaji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya ga Allah. Wa alal waris misal zalik.
Saboda haka muna roƙon Allah alinna ma'al ahbabi ru'yataka allati ilayha qulubul arifina tusari.
آمين.
Allah da mu da masoyanmu kai mana baiwa da ganin zatin ka mai tsarki wanda zukatan arifai suke rike-rike da zuwa gare ta. A malamai sun ce ganin da Annabi Musa ya nema rabbi arini anzur ilaika ranar Arfa ne. Kun san kwana 40 aka yi ana ganawa da shi. Kwana 40 yana halwa, kwana 40 yayi ana magana shi da Allah. To amma bai nemi ya ga Allah ba sai ranar Arfa. Kai ma ka je Maka ka hau duwatsun nan ka gani ranar Arfa, ka kalli fararen haramin nan da al'umma iri-iri, ka ji wani irin hawaye mai sanyi na farin ciki da murna yana zubowa daga idanuwanka sanda za ka ce rabbi arini anzur ilayka baka sani ba. To ya nemi ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ranar Arfa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi Attaura ranar layya. Ranar layya aka saukar masa da allunan Attaura a ranar layya. To lokacin da hasken tajalli ya bayyana gwargwadon saman kan ɗan ƙaramin ɗan yatsa akan dutsen samuwar Musa dakka, sai ya rushe, ya dandake, ya suma, ya mutu, ya ƙare. Ya danganta da matsayinka. Kana iya cewa Annabi Musa falan ma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, sai ya faɗi a mace. Zaka iya cewa wa kharra Musa sa'iqa, sai ya faɗi a sume. Zaka iya cewa wa kharra Musa sa'iqa, sai ya faɗi a ƙare, yayi fala'i. Falan ma a faƙa, da ya farka daga wannan suma ko daga wannan mutuwa ko daga wannan fana'i, ƙala sai ya ce subhanaka tanzihan laka, tsarki ya tabbata a gare ka, tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa gare ka, min su'ali malam Umar bihi, daga roƙon abin da ba a yi umarni an mun izini in nema ba, wa ana awwalul mu'minin, amma dai ni ne farkon wanda ya imani da cewa baka ganuwa sai da wasu da sifofi fi zamani, a cikin zamani na. Haza kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ishtadda bihi shauqu, ƙauna ta tsananta a zuciyarsa saboda jin maganar Allah da yayi, hatta qalaba an yakshifa Allahu an zatihi, har sai da ya nemi Allah ya yi masa daga hijaban zati, ya ga zatin kurukuru, fa yanzu ilaihi bi ainihi, ya kalli zatin Allah da idanuwansa guda biyu. Fa ujiba, sai aka amsa masa bilan tarani, ba za ka ganni ba ta irin wannan hanya, lan tarani bi wujudika, ba za ka ganni ba da samuwarka, sai dai fa in lam takun, in ka zama ba ka tarani sai ka gani. Lan tarani bi ainika, bi basarika, bi baka'ika, ba za ka ganni ba da samuwarka, ba za ka ganni ba da idanuwanka, ba za ka ganni ba da wanzuwarka. Idza aratta an tarani fala budda an tamuta an wujudika. In dai da gaske kake kana so ka gani, to babu makawa sai idan ka mutu daga wurin samuwarka, wa an mautuka, sannan ka mutu daga mutuwarka. Ba za ka gani ba sai ka mutu, ko ka mutum ma ba za ka gani ba sai mutuwar ma ta mutu. Wato ba za ka gani ba sai ka yi fana'i, ko ka yi fana'in ma ba za ka gani ba sai fana'in ka ya yi fana'i. Wa fi fana'i fana fana'i, wa fi fana'i wajadtu anta, anta allazi husta kulla aini bi haythu la aina summa anta.
Saboda haka ka ƙare, ƙarewar ma ta ƙare. To idan kai wannan, fasaufa tarani, to da sannu za ka gani fi tilkal halati, a cikin wannan hali na fana'i. Wal arifu da kaga arifai masana Allah, yarawna haqqa, suna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, laysa bi ainil basar, ba da idan zuciya suke ganin shi ba, wala bi ainil basirati, laysa bi ainil basar, ba da idan su na ka suke ganin sa ba, wala bi ainil basirati, ba da idan zuciya suke ganin sa ba, walakin bi ainil haqqi, suna ganin sa ne da ganin sa, suna ganin sa ne da manzan Allah. Duk mutumin da yake so ya zama ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to yi ƙoƙari ya kare daga barin samuwar sai tabbatar da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya gan shi. Yasa shi ce falaitu bihi ba'da al-baqa'i fayastawi baqa'i bi khairil alamin fana'i. Saboda haka suna ganin Allah ne la bi ainil basari wa la bi ainil basirati, walakin bi ainil haqqi tabaraka wa ta'ala. Yafnauna an af'alihim, suna karewa daga barin ganin ayyukansu. Ba wanda zai ga Allah yana ganin ayyukansa, sallolinsa, azuminsa, zakkarsa, hajjinsa, wazifarsa, lazuminsa, zikirin juma'arsa, karatun alkur'aninsa, tausayin marayunsa, sadakokinsa, zumuncinsa. Zai iya cewa wannan ayyukan su za su sa ya gan shi. Shi kuma Allah ba a kafa masa hujja ko dalili. Ka ce ka mai aiki dole sai ya yi kaza, to ba za a yi ba. Wa yafnauna an sifatihim, sannan bayan sun kare daga barin ganin ayyukansu, sai kuma su kare daga barin ganin sifofinsu, sai su tabbatar da cewa rayuwa ta Allah ce, ilimi na Allah ne, iko na Allah ne, nufi na Allah ne, zance shi ma na Allah ne. Alhayatu lillahi, alilmu lillahi, wal hayatu lillahi, wal qudratu lillahi, wal iradatu lillahi, was sam'u lillahi, wal basaru lillahi, wal kalamu lillahi. Wa yafnawna an wujudihim, kuma sai sun kare daga barin samuwarsu, sun tabbatar kullu shay'in halikun illa wajhahu, falan yabqa illa Allah, babu abin da ya saura sai Allah. Yanzuruna ila Allah billah, suna duba zuwa ga Allah da Allah, suna duba ya zuwa ga Allah da Allah. Ra'aytu rabbi bi aini qalbi fa qultu la shakka anta anta. Amma hakikar maganar shine ra'aytu rabbi bi aini rabbi, dan idan zuciya ma bai ganin Allah. Ra'aytu rabbi bi aini rabbi wa qultu la shakka anta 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 allazi husta kullu aini bi haythu la aina summa anta wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadtu anta. Wa hadhihi tariqatul ma'rifati, wannan ita ce hanyar sanin Allah, ba hanyar lalata ba, hanyar shaye-shaye da zinace-zinace, ba hanyar kin yin sallah ba, ba hanyar raina iyaye ba, ba hanyar zagin Allah ba, ba hanyar rashin kunya ba. Wannan da muke magana ita ce hanyar masana Allah, ba hanyar rashin kunya ba, hanyar zindiƙanci. Wannan ba hanya ba ce, hanyar maguzanci ce. Aka canza mata suna ake cewa hanyar ma'arifanci, amma ƙarya ne, hanyar maguzanci ce. La sabila ila inkari haza, duk ilimin malami babu hanyar da zai bi yin inkarin wannan maganar da muke yi, sai dai idan zai ba hawan nafs, son zuciya. Fali haza, saboda haka ƙalar rasul, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a hadisi, yake cewa mutu qabla an tamutu, ku mutu tun kafin ku mutu. Wa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku Wa kanku hisabi tun kafin ranar alkiyama a yi muku hisabi. Wannan hadisi wanda yake so ya gan shi ya duba tafsirin Ruhul Bayan, juz'i na 2, shafi na 139, zai same shi. Wakala sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Siddiq. Duk mutumin da yake so ya ga matacce, Azra'ilu bai zo ba amma ya mutu, kuma da ya mutu danginsa ba su san ya mutu ba, kuma da ya mutu bai rufe ido ba, bai faɗi ba, ya ci gaba da magana da tafiya. Wanda yake so ya ga wannan mataccen to ya kalli Abubakar Siddiq, ko kuma ya kalli duk wani wali siddiqi arifin billah ya mutu. Azra'ilu ma in lokaci da ya zo ya laluba sai gaba rai, ya ce ya Ubangiji, ga bawanka yana ta magana yana cin abinci kuma ya mutu. Zai ce yi tuntun muka kashe shi. Je ka maka Azra'ilu, wannan mun gama da shi, takobin la ilaha illallah ta kashe shi. Dan akwai shahidai kala biyu ne, akwai shahidul ma'arakati, akwai shahidul ma'rifati. Akwai shahidin da ya mutu a fagen daga, akwai shahidin da ya mutu a fagen sanin Allah. Wannan hadisi, man arada an yanzura ila mayyitin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Siddiq, wanda yake so ya gan shi ya duba Ihya Ulumuddin na Abi Hamid Hujjatul Islam Muhammad al-Ghazali radiyallahu anhu, juz'i na 5, shafi na 260. Yani Ababakar, wato abin da annabi ke nufi a nan, wanda yake so ya ga matacce yana tafiya ya kalli Abubakar Siddiq. Wayani kulla siddiqin, sannan kuma yana nufin dukkan arifi wali siddiqi. To falan ma a faɗa, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya farka daga suma, daga mutuwa, daga fana'i, yayi baƙa'i, ƙala sai ce subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka, tanzihan laka, tubtu ilayka, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon waɗanda suka yi imani da kai bi zamani a cikin zamani na. To wannan shine munajatin da Annabi Musa yi. To a wannan kwana 40 din da yi, Allah ta'ala yana ta karantar da shi, yana ta karantar da shi abin da zai zo ya karantar da al'ummarsa, shine at-Taura. To a cikin wannan karantarwa Annabi Musa yana duba at-Taura, yana dubawa, sai ya ga waɗansu darajoji da waɗansu fadaloli da waɗansu makamai da Allah ya ba al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shine a nan zaka shi ya ce hazihi munajatu Musa. Wannan shine munajatin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi. Wa talaba ashiya'a, to sai ya nemi abubuwa da dama fi tilkal munajati, a cikin wannan ganawa da yayi da Allah. Me ya nema? Cewa yayi rabbi inni ajidu fit tawrati ummatan. Allah, lokacin da nake duba a Taura na ga waɗansu al'umma, ja'alta anajilahum, ka sanya littattafansu, fi sudurin, yana cikin kirazansu, an ya fazuna kalaman lahi, wato ma'ana suna haddace maganganun Allah. Ij'al zalika li ummati, Allah ka sanya wannan ya zama na al'umma na ne, al'umma na ne za su dinga haddace at-Taura. Kala sai Allah ya bashi amsa, sai ya ce masa ya haƙuri Musa, zalika li ummati Ahmada, wannan rabo ne na al'ummar Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ra'aytu ummatan yusalluna khams salawati fil yawmi wal layla, na ga wata al'umma suna yin sallah salloli biyar a tsakanin dare da rana, wata subutu lahum sawaba 50 salatan, amma idan an tashi rubuta musu lada sai a rubuta musu ladan sun yi sallah salloli 50, alhali biyar suka yi. Ij'al zalika li ummati, Allah ka sanya wannan al'umma su zama banu Isra'ila al'ummata. Kala sai Allah ya ce zalika li ummati Ahmada. Musa ya haƙuri, wannan al'ummar Annabi Ahmadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ra'aytu ummatan yasumuna fil ami shahran, yasumuna fil ami shahran wahidan, Na ga waɗansu al'umma suna yin azumi a wata, a shekara wata ɗaya kawai. Wa anta tasbutu lahum annahum yasumuna ad-dahr, amma in ka tashi rubuta musu lada sai ka rubuta musu sun azumci shekara guda, alhali wata guda suka yi. Ya Allah, ina so su zamanto al'umma na ne. Sai Allah ya ce tilka ummatu ahmada, wannan al'ummar annabi Ahmadu ne. Sai ce to ra'aitu ummatan hawwanta alaihim hatta yatadahharuna bil ma'i la bil qardi. Ya Ubangiji, na ga waɗansu al'umma ka sauƙaƙa musu rayuwa, idan ƙazanta ta same su sai su samu ruwa sai su wanke ƙazantar, ba makankari suke samu su kankare ba. Kama ya faru banu Isra'ila, kamar yadda banu Isra'ila suke yi, idan fitsari ko kwatami ko mani ko wani ƙazanta ya taɓa su, to sai an samu makankari an kankara wurin sai jini ya fito, shine sai yi tsarki. Amma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ruwa kawai za su sa su wanke. Sai ce Allah ka sa waɗannan su zama al'umma na ne. Sai Allah ce tilka ummatu ahmada, waɗannan al'ummar annabi Ahmad ne bushra Isa. Sai ce ra'aitu ummatan rahimtahum hatta akhartahum idan qarabu takunu sa'a. Ya Ubangiji, na ga wata al'umma a cikin a taura, ka ji kansu, ka ji tausayinsu, ka jirkinta su sai ƙarshen zamani, idan suka mutu ba za su daɗe a kabari ba, alkiyama za ta tashi. Liyan la yankusu fil ardi dawilan, dan kar su daɗe a cikin kabari dadewa ne yawa. Ij'al zalika li ummati, Allah ka sanya waɗannan su zama al'umma na. Qala sai Allah ce zalika ummatu ahmada, zalika ummati ahmada. Kai haƙuri, al'umman annabi Ahmad ne bushra Isa. Sai ce to ra'aitu ummatan idza akhraju ushra amwalihim katabta lahum sawaba annahum anfaqu jami'a amwalihim. Ya Allah, na ga wadansu al'umma a cikin attaura idan suka fitar da kaso ɗaya a cikin goman dukiyarsu sai ka rubuta musu ladan sun ciyar da dukiyarsu baki ɗaya. Allah ka sanya waɗannan su zama al'umma na ne. Sai Allah ya ce masa tilka ummatu ahmada. Ya haƙuri Musa, waɗannan dai al'ummar annabi Ahmadu ne bishara Isa. Sai ya ce ra'aitu ummatan yusammuna bil hammadina ij'al zalika fi ummati bani Isra'il. To Allah, na godar su al'umma ka sa musu suna masu yawan godiya. Allah ina so ka sanya su su zamanto al'umma na ne, su ne bani Isra'ila. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa tilka ummatu ahmada. Ya haƙuri Musa, har yau dai waɗannan al'ummar annabi Ahmadu ne bishara Isa. Ya Musa, la taqrab mal yatim. Musa, kar ka kuskura ka kusanci dukiyar maraya. Haza li ummati Ahmad. Waɗannan da ka gani al'ummar annabi Ahmadu ne. To daga nan sai Annabi Musa sai ce ya Rabbi, ya Ubangiji, kullu shay'in a'taitahu li Ahmada wa li ummati Ahmada. Wato na lura dai Allah kai komai da ka kwashe ka ba annabi Ahmadu ko? Kuma ka kwashe komai ka ba al'ummar annabi Ahmadu Bishira Isa ko? Sai Allah ce haka ne Musa. Sai ce to kullu nubuwataka, karɓi annabtar taka, wa risalataka, karɓi manzancin ma, wa kalamaka, maganar da kake da ni ina jin daɗi ma karɓa a daina. Waje an ni wahidin min ummati Ahmada, ni dai kamar da ni ɗaya daga cikin al'ummar annabi Ahmadu Bishira Isa. Yan uwa mu ce alhamdulillah. Kaga kyauta ga mu mun zama kyauta. Zalikal fadlu min Allah. Annabi ne yake roƙo annabtar da aka bashi a karɓa, manzancin ma a karɓa, kasancewarsa kalimun lahi ma a karɓa, shi dai a sa shi ya dawo ya zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan yan uwa ya kamata matsayin annabi ya fito mu gane shi. In dai annaba suna kwaɗayin a karɓa annabtarsu, ana annabuwa ne annabuwa ne, amma ya fi so ya dawo ya zama malam wani. Da Allah ka ji wannan magana. Annabuwa ne, amma yana kwaɗayin ya shigo al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce mai Malam Musa. Ya fi shi a ce mai Annabi Musa cikin banu Isra'ila.
Wannan matsayi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk dan shi ne muka samu wannan, muna godiya. To daga nan sai Allah tabaraka ta'ala, wannan wanda yake so ya ga wannan bayani baki ɗaya, wannan munajati, to ya duba Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, juz'i na 1, shafi na 281, zai ga hadisin dogo. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, qala ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana so mu sani, mu fahimta, duk matsayin da Allah ya tsaye da kai, ka tsaya a wurin, kar ka bar inda Allah ya je ka. Kuma wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowannen mu ya san matsayin da Allah ya aje shi, sai dai idan zai matsa ya rashin kunya. In kai manomi ne, ka san matsayinka. In kai makiyayi ne, ka san matsayinka. In kai attajiri ne, ka san matsayinka. In kai sarki ne, ka san matsayinka. In kai faqihi ne, ka san matsayinka. In kai muhaddisi ne, ka san matsayinka. In kai nahawi ne, ka san matsayinka. In kai sufi ne, ka san matsayinka. Idan kai mutumin kirki ne, ka san matsayinka. In dan iska ne, ka san matsayinka. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa ya san kanshi. Al-insanu adra bima fi jaybi. Mutum ya fi kowa sanin abin da yake cikin aljihunsa. Saboda haka, wato idan Allah ya tsaye da kai akan wani makami ko wani hali ko wani matsayi daga cikin halaye ko matsayi, ko yaya matsayin yake, talauci ne, wadata ne, ilimi ne, jahilci ne, ɗaukaka ne, kaskanci ne, to ka tsaya a inda Allah ya tsaida ka, don halar Allah tana magana da kai a wurin, tana ce maka kuzma a tuka, karɓa abin da muka baka, karɓi abin da muka baka, wa qana bi ma aulaituka, ka isu ka wadata da abin da muka yi maka baiwa da shi, wa kun min shakirina alaihi, ka zamanto daga cikin masu godiya akan abin da muka baka. Wa illa, idan baka tsaya inda muka tsaya da ka ba, baka gode da abin da muka baka ba, salabna kama aulainaka, za mu tube maka abin da muka baka, maraba ka da shi. Yasa da ya sai kaga malami ya zama jahili, ana cin mutuncinsa, ana zaginsa, saboda ya tashi daga inda aka tsaye da shi ya shiga inda ba a tsaye da shi ba. Idan kai ne mutunci ne, kar ka shiga cikin dandalin ma'abota rashin mutunci, ba ka ba za su yi wasan kura da kai yanzu. Saboda ka farida bil ismati wajibun, yadda da rabon da Allah ya raba ya bayar dole ne kawai. Qala ya Musa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya kai Musa, in nistafaituka, ka sani cewa ni na zaɓe ka, alan nasi, a bisa mutanen zamanin ka gabaki ɗaya, bi risalati, na baka manzanci, wani kalami, ina magana da kai, ni da kai na keɓance ka da jin magana ta. Idan zan yi magana da kai, har tururuwar da take wurin masu na koyi ta. Ba na yadda wani ya ji abin da muke yi ni da kai. Yanzu Musa ka gode ba? Musa ce, ya Allah, na gode. Sai ce, to ba kuzma a taituka, karɓi abin da na baka hannu biyu biyu, wa kun mina shakirina, ka zamanto daga cikin masu godiya. Kaga waɗannan abubuwa da aka gaya mai duka an ba annabi su, sannan kuma aka ba annabi abin da ba ba shi ba. In annabta ce, an ba shi annabta, an ba annabi. Shi annabi ma an ba shi annabta tun ba Adamu. Kuntu nabiyyan arifan bil nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin. Sannan in manzanci ne, an ba shi manzanci tun ba Adamu. Maganan Allah kuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi ma shi annabi ba wai sai zai karantar da ku ba, ko cewa yayi ina jin yunwa ka abincin mu muka faɗa ya faɗa.
Baya cewa yana jin yunwa sai mun ce ka ce kana jin yunwa. Bai kwanciya sai mun ce kwanta. Bai fita fagen daga yaƙi sai mun ce ɗauki takobi je ka. Haka kawai annabi bai yin fushi ya kama yin abu, a sai mun sa shi yake yi. Duk abin da kaga ana yi na mutuntaka mu ne muke sa shi, auruwanci, sakiwanci, kwanta ka huta, yi bacci, ci abinci, tashi kai sallah, yi fushi, yi murmushi, yi kuka, dukkan mu ne muke sa shi. Amma annabi bai wani abu da shi. Laysa laka min al-amri fi shay. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wa kun min ash-shakirina, ka zamanto daga cikin masu godiya a bisa wannan nima. Qala, sai Annabi Musa ce, ya rabbi, ya Ubangiji, in kuntu la akunu min ummati Ahmada, in dai ka kaddara ka rubuta cewa ni ba na cikin al'ummar Annabi Ahmad Bushra Isa, to fa arinihim hatta arahu. Allah da Allah ina neman alfarma. Allah ce menene alfarma? Ya ce a nuna musu in gansu. Da annabta ta mutane su zo, ina neman a sani cikin su, amma abu ya gagara, da Allah a nuna musu. Wai annabi ne bai ce a nuna mai ku, amma kai kana nan annabin naka ma wanda saboda shi ne kaci albarka ana so a ganka, shi kanshi a wurinka bai isa ba. Allah ya kyauta. Kala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa, lam yakhruju ba'd, ai har yanzu ban fitar da su daga alamul buduli ba, har yanzu ban yi iyayensu da kakanninsu ma ba halice su ba. Hum fi aslabi abaihim wa arhami ummahatihim, su suna cikin tsatsan iyayensu maza, suna cikin mahaifar iyayensu mata, suna cikin alamin budu. Kala, sai Annabi Musa ya hakura, sai ce, ya rabbi asma'ani sautuhu, asma'ani sautahu. Allah to tunda ba yi su ba, ai na san a can alamin budulin ma suna maka tasbihi. Allah ce suna ce to a sa in ji muryar su ma. Muryar mu fa Annabi Musa yake so ya ji. Kala, sai Allah ya ce masa, ud'uhum, na maka izini kira su. Kawai sai ce, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fada'ahum kulluhum, sai ya kira su baki ɗayan su, ajaba, sai suka amsa, hatta sami a Musa, har sai da Annabi Musa ya ji muryarsu, sannan hankalinsa ya kwanta. To yanwa wannan fa Annabi Musa ne, a cikin halittar Allah duka shine na uku, amma ke kwaɗayi ya gan mu aka hana shi, ya ce yana so ya ji muryar mu, sannan aka ba shi, sannan ya natsu. To ina shugaban mu kuma sallallahu alaihi wa alihi sallam. Haza Musa ala azamati qadrihi inda Allah Tabaraka wa ta'ala tamanna an yakuna wahidan min ummati Ahmad. Wannan fa Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, tare da girman matsayinsa da girman annabtarsa da girman kujerar manzancinsa, ya nemi ya kasance ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Ahmad Bushra Isa. To ba shi kadai ba ne, wa Isa kazalika, shi ma Annabi Isa ya nemi haka, sai dai shi waje da tilkal umniya. Annabi Isa ya samu wannan buri nashi, sai ya ci bi akhir zaman wahidan min ummati Ahmad. Da sannu Annabi Isa zai zo a ƙarshen zamani ɗaya daga cikin al'ummar Annabi Ahmadu Bushra Isa. Ba zai zo a matsayinsa na Annabi Isa ba, an gane ko? Zai dawo ne a matsayinsa na Shehu Malam Isa. Kai, matsayin annabi yana da girma. Annabin da yake mai da annabi malami, wallahi malam, duk annabin da ya kuskure ya shigo cycle din da annabi, to daga lokacin sunansa malam. Allah malam, ba a annabi biyu a inda yake, shi kadai ne. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zaka je na cewa wai tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqalu, wa in jaa ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala fi'aluhu yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummati ya ummuhu daha wa Isa wa aluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Musa alaihi salatu wassalam na jawo haqqu. Musa alaihi salatu wassalam Allah ya gana da shi tabaraka wa ta'ala. Falan ma raja, lokacin da ya dawo, Akaza barka'an wa satara wajahu ma ri'a wajuhu hatta mata. Wannan hasken tajalli da Annabi Musa ya gani tun da ya dawo daga munajati yake rufe fuskarsa irin rawanin shi Abubakar Cota. Sai dai ƙwayar ido kawai daga ciki yana kallon, bai yadda an ƙara ganin fuskarsa ba. Har matarsa wata rana ta damu, ta damu, gashi a ɗaki ita da mijinta amma ba dama daga fuskar shi. To sai ta nemi alfarma, kallamatu zawjatuhu yawman, wata rana matarsa sai ta magana da shi, ta ce masa munzu kallamta rabbaka ma nazartu ila wajhika, tun lokacin da ka gana da Ubangijinka ban ƙara ganin fuskar ka ba. Sai ce oh, kina so ki gani ke? Ta ce ƙwarai ko mai gida, ai da zai gani da na so. Ya ce to ki shirya. Ta ce wani shiri kuma? Ya ce to babu laifi. Faka shafa Musa an ba da wajihi, sai Musa ya buɗe rawanin gefen kumatinsa, ba duka fuskar ba. Fakarrat magashiyan alaiha li shiddatin nur, sai matar ta faɗi a sume saboda tsananin haske da ya ɗauko daga ganawa da Allah, hasken ya lulluɓe fuskarsa, tana ganin hasken ta faɗi ta suma ita ma. Falan ma a faƙar lokacin da ta farka ƙarar sai ta ce salillaha li, ka roƙa mini Allah an ya ja'ala ni min nisa'ika fil janna, Allah ya sa in zama ɗaya daga cikin matanka a aljanna. Qala na'am, sai ce na amsa miki, lakin bi sharɗi Allah ta tazawwaji ba'di, sharadi karki aure bayan na mutu. Wannan mai so ya gani ya duba Hashiyatu Sawi alal Jalalaini juz'i na 2 shafi na 96 zai gani. Wa katabna lahu fil alwahi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa a wa katabna lahu, sai muka rubuta masa. Wato a nan wa katabna lahu ɗin nan zaka yi cewa wa faradna lahu, sai muka wajabta masa. Wato kamar faɗin Allah ne kutiba alaikum siyam, sai muka rubuta azumi akan ku, sai muka wajabta azumi akan ku, sai muka farlanta muku yin azumi. Wato ma'ana an farlanta. Fassara ta biyu kuma an rubuta. Wa katabna lahu, sai muka farlanta masa. Wa katabna lahu, sai muka rubuta masa da alƙalami da tawada a cikin allo. Wa katabna lahu fil alwahi, sai muka rubuta masa a cikin alluna alwahi taurati, wato allunan at-taura. Wa kana, waɗannan alluna sun kasance min sidril jannati, daga itacen ɓaure na aljanna, itacen magarya, ba aure ba, icen magarya na aljanna. Daga shi aka sassaka allan attaura. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, daga zabar jadi ne na aljanna aka sassaka wato allan attaura. Waɗansu malamai suka ce a'a, min zumurrudiha, daga zumurrudi ne na aljanna aka sassaka allan attaura. Waɗansu ma suka ce a'a, daga yakutu ne jiha. Waɗansu malamai suka ce a'a, kamar al'imam Hassan Basari ya ce a da ice ne, icen magarya. Waɗansu malamai suka ce a daga dutsen aljanna aka yi allunan attaura. To sabatu allunan attaura guda bakwai ne.
Au asharatu, waɗansu malamai suka ce guda 10 ne. Lokacin da Annabi Musa ya dawo ya ga banu Isra'ila suna bautar ɗan maraƙi, ya fusata, wa alqala alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Sai Allah ya sa mala'ika ya kwashe guda shida, aka ban mai guda ɗaya. Sai aka ban masa guda ɗaya. Shi yasa zaka iske Attaura shari'a ce tsaba, hukunci hukunce hukunce ne a cikin Attaura. Zaka iske hatta mutanen Annabi Isa, al'ummarsa, idan abu na hukunci ya kama, daga Attaura suke ɗaukowa su ma. Hatta masu Zabura, mutanen Annabi Dawud alayhi salam, su ma daga Attaura suke ɗaukowa. Dukkan littattafan da Allah ya saukar wa annabawa, babu littafin da ya tare dokoki da hukunce-hukunce kamar littafin Attaura, saboda shari'a ɗungumin ta yana cikin Attaura. Sai dai Alƙur'ani shi kai, saboda Alƙur'ani har Attauran ma yana cikin Ƙur'ani. Dan kafin a kwashe sauran allunan, komai da komai yana ciki. Shi yasa zaka ji a gaba Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Muka rubuta masa a cikin allunan Attaura daga ilimin hukuncin kowane abu, yuhtaju ilaihi, wanda ake buƙatuwa zuwa gare shi, fiddini, a cikin addini. Mau'izatan, wato littafin Attaura tunatarwa ne, wa tafsirin, da kuma rarrabewa, tabyinan, da yin bayani gwari-gwari, dalla-dalla, li kulli shay'in, ga kowane abu wanda banu Isra'ila za su tsayu a kansa su koma gare shi a cikin hukuncinsu. Kulna muqaddara, sai muka faɗa muna masu gwargwajewa, fa kuzha bi quwwati. Musa, ka riƙi waɗannan alluna ko kuma ka riƙi wannan manzanci da ƙarfi, bijiddin, da ƙoƙari, wajtihadin, da zage dantse. Wa murƙau maka, ka umarci mutanen ka banu Isra'ila ya akuzu, su ma su riko bi ahsaniha, da mafi kyawun abin da yake ciki. Kun san hukunci kala uku ne: akwai babba, akwai matsakaici, akwai ƙarami. To kullum in ka ji hukunci ya zo, ka yi riko da matsakaici tsin, kar ka ɗauki mai tsauri, kar ka ɗauki mai sauƙi, ka riƙe na tsakiya ɗin. Allah tabaraka ta'ala ce sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku gidan fasikai, Fir'aunu atba'uhu, Fir'auna da mabiyansa, su Hamana, su Qaruna, hiya Misru, nan ne ƙasar Misra, li ta'tabiru biha, domin ku yi izina da ita. Sai shi radiyallahu anhu sai ce Balisa, kana iya fassara sa'urikum daral fasiqina da Faransa, kama kala sabiyu, kamar yadda wani yaro namu ya faɗa. A gane ko? Haka shehu kilali tafsiri, shehu radiyallahu anhu yana tsakiyar tafsiri sai ya kawo wata hikaya a darasi na 16. Hikayatun zakara fiya anna sa'ilan sa'alahu, ya ambata cewa wani mai tambaya, wani bature ne ya tambaye shi, qala lahu, ya ce masa alqur'anu qala ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da muka rage ban faɗa ba a cikin Alqur'ani. Sai ya ce to ni kan ban gamsu ba. Sai shi mai ce dan ne baka gamsu ba? Sai ce wa ana ra'aytu shay'an kabiran ma zakara alqur'ani, na ga wani abu babba amma Alqur'ani ya manta bai faɗa ba, kuma ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Sai shi radiyallahu ta'ala wa radiyallahu anhu ali sai ya ce ma wannan bature ma huwa, menene wannan abu babba da Alqur'ani ya manta? Ƙala, sai bature ya ce Barisa, ƙasar France, ƙasar Faransa, ƙasar Faransa. Alƙur'ani ya faɗi Misra ƙaramin gari ne, ya faɗi Makka ƙauye ne, ya faɗi Madina ƙaramin gari ne, amma ga babban gari irin Faransa. Wannan duka habaici ne da cin fuska. Shi ya ɗauka zai ƙure shehu ne radiyallahu ta'ala ne. Sai ce to amma ga babban gari irin Faransa Allah bai faɗa ba. Shehu radiyallahu anhu ya ce zan ba shi amsa. Sai na ga wani yaro daga cikin yaran da muka zo da shi, shine Sheikh Muhammad Lamin Yas. Sai ce Maulana, in za a yi mana afuwa sai mu ba shi amsa. Sai shehu ce tafaddal, bismillah, ba shi amsa.
Sai ya ce kace ne? Ya ce Allah ya faɗi ƙananan garuruwa a cikin Alkur'ani, irin su Makka, irin su Madina, irin su Misra, amma bai faɗi Faransa ba. Sai shi wani ya ce ya faɗa mana, baka karanta ba ne ne. Sai ce ya faɗa, ya ce ƙwarai ya faɗa. Sai ce to yaro ina jinka. Sai ce sa'urikum daral fasiki.
Yes.
Ya ce ai Faransa kenan, da sanni zan nuna muku gidan fasikai, ai ƙasar ku kenan, ƙasar ku kenan John. Saurikum darul fasikin, ai Faransa kenan. Saboda ne sai shi ya ce wasabiyu, a sai shi mai tafsiri ya ce wasabiyu yuqalu innahu as-sayyid Muhammad Lamin bin Sheikh. Faransa duk wani lalata na fasikanci su ne kan gaba. Duk abin da ake ɓoyewa na lalata su bayyanawa suke. Hatta batun auren jinsi ɗin nan su suka fara bayyanar da namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Kuma duk wani abu na kunya Faransa su suke fara bayyanar da shi. Shi yasa za ka shi yana cewa bika wulaka daura aw biyufa wa marratan bi barisa darul fasiqina kusala. Sa'atrifu.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Allah Tabaraka wa ta'ala ce sa'asrifu, da sannu zan juyar an ayatina daga barin fahimtar ma'anan ayoyinmu. Suwa za mu juyar? Allah zai ne takabbaru na waɗannan da suke yin girman kai fil ardi a cikin ƙasarmu bigayar haƙƙi ba da gaskiya ba. Waɗanda suke yin girman kai suke kin sallamawa ayoyinmu na annabta ko ayoyinmu na walittaka, to za mu juyar da ma'anonin ayoyin daga barin zuciyoyinsu saboda girman kai. Bi anna akhudhu lahum, wato yadda za a yi za mu karɓa daga wurinsu. Fala ya tafakkaru na biya, za su yi ta karantawa amma ba za su yi tunani a ciki. Shi yasa ake so in za a karanta Alkur'ani ka zamanto mutum mai kankan da kai. In ka zamanto mutum mai girman kai, duk ayar da za ka karanta ba za ka fahimce ta ba, duk hadisin da za ka karanta ba za ka fahimce shi ba, duk wa'azin da za a yi maka ba za ka wa'azantu ba. Saboda ka fara tafakkaru na biya lamma qala bi jiddin wa ijtihadi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa wa nabi ali ya ce lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa khudha bi quwwati Musa, ka riki allunan attaura, ka riki wannan manzanci da ƙarfi da ƙoƙari da zage dantse, duna tarahin ba da sakaci ba, wa kasalin ba da ƙiuya ba. Alimna, daga nan muka gano annal ilma, cewa ilimi kowane iri, la yati illa lil mujiddi bi mushaqqatin sawa'un kasbiyun aw wahdiyyun. Daga nan muka gane cewa ilimi ko na addini ko na boko ko na shari'a ko na haƙiƙa ko na zahiri ko na baɗini baya samuwa ga bawa sai da ƙoƙari, sai ya sha wahala. Kuma ilimin nan wanda ake nema ne a samu, ko wanda ake jin tsoron Allah ne ya bayar. Bi qadril jiddi taktasibul ma'ali ko tuktasabul ma'ali, wa man talaba ula sayiran layali. Gwargwadon ƙoƙari Kake samun ɗaukaka ko kuma ake samun ɗaukaka. Wanda ya nemi ɗaukaka to ya hore darare ya daina bacci. Wannan Imam Shafi'i ne yake faɗi. Imam Shafi'i yana cewa bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahiran layali, wa man rama al-ula min ghairi kaddin aba al-umra fi talabil muhali. Tarumu al-izza summa tanamu laylan yagusul bahra man talaba al-laali. Ulul qadr bil himan al-awali wa izzul mar'i fi sahar al-layali. Taraktu an-nawma rabbi fil layali li ajli ridaka ya maula al-mawali. Fawaffiqni ila tahsil ilmi wa ballighni ila aqsal ma'ali. Wannan baitukan Shehu Tijjani radiyallahu anhu lokacin yana shekara 17 zuwa 25 yana yawan karanta su, suna ƙara masa himma wurin ƙoƙari. Baituka ne na Imam Shafi'i da yake faɗi wa man talabal ula fi ghairi izzin ada al-umra fi talabil muhali. Shehu kuma yana faɗi a Ruhul Adab yana cewa la tadlubul izza ladal khalqi bila ta'azzuzi inda maliki la wala. Karka dinga neman girma wurin halitta, ka zauna ka dinga ɓata mutane kana zage-zage dan a rena waɗancan kai a yadda da kai. Karkai wannan. Karka dinga neman girma a wurin mutane ta hanyar ba su kuɗi ko ta hanyar yi musu wasu abubuwa don ka siyi zuciyarsu, ko kuma ta hanyoyin siyasoshinka, ko ta hanyar bayyanar da tausayin marayu, tausayin ƙananan yara, amma ƙarya kake, business kake da su. Wannan duka Allah ya sani. Kar mutum ya maida addini ko ya maida Ubangiji wani abokin wasansa, ya dinga yin wasu abubuwa kamar gaske kamar gaske amma drama fim. Karka wannan. In kana neman girma, shi wace ka nema a wurin ubangijin buwaya. Kar ka nemi girma wurin halitta, la kar ka nema, wala ko ka nema ma ba ka samu. Lokaci ya yi, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaibin wajal. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.